Sai abu na shida kuma shine ƙarya. Ƙarya ko yaro ne ya yi ta ba ta da daɗi, balantana kuma a ce babba kuma magidanci. Kada ka kuskura ka zamo mai ƙarya a gaban iyalinka.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Idan ba ka so matarka ta raina ka, to kar ka yi waɗannan abubuwan a gabanta. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryenmu. Yau insha Allahu a cikin shirin za mu yi magana ne akan wasu abubuwa da maza suke yi a gaban matansu, wanda hakan ke jawo matar ta raina mijin nata. Waɗannan abubuwa suna da yawan gaske da suke jawo irin waɗannan abubuwa da mata suke raina mazajensu. Waɗannan abubuwa da maza suke yi a gaban iyalinsu suna nan da yawa sosai, wanda yake jawowa matan suna raina mazajen nasu. Ga wasu kaɗan daga ciki da muka tsakuro muku su da za mu yi magana a kai, domin maza su san abubuwan da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba. Waɗannan abubuwa su ne kamar haka. Na farko, hutu ko kuma in ce tusa. Bai kamata kuna tare da iyalinka a ce ka saki tusa ba, hakan ba ƙaramin raini yake jawo maka wajen iyalin naka ba. Kamar yadda ita ma ba a so ta yi hakan a gaban mai gidan nata, to kai ma bai kamata ka yi ba, musamman ma a ce idan da yara a gurin. Ko ma da kai da matarka ne ku kaɗai, to hakan yana jawo raini yin tusa a gabanta. Sai abu na biyu kuma shine yin susa, ma'ana kamar soshe-soshe na jiki. Bai kamata miji idan ƙaiƙayi yana damunsa ya ta sosawa a gaban iyalinsa ba, musamman a ce ƙaiƙayin matse-matsi, wato mutum ya ɗau hannunsa ya ta sosa gabansa a gaban iyalinsa. Yin hakan yana nuna wawanci da gaɓinta. Idan susar jiki ne kamar baya, wannan ba matsala ba ne don ka sosa a gaban iyalinka. Kai, za ma ka iya cewa ita ta zo ta sosa maka, ba laifi ba ne ba. Amma susar gabanka ko in ce matse-matsinka a gaban iyalinka, hakan ba ƙaramin gidadanci ba ne ba. Don haka maza sai a kiyaye da wannan. Sai abu na uku kuma shine shan sigari, wato taba sigari. Shan sigari a gaban iyali yana ƙara zubar da mutunci matuƙa gaya a gaban iyali. Ko da ta san cewa kana sha, to kar ka kuskura ka ringa sha a gabanta, musamman ma a ce idan kana da yara. Akwai magidanta da yawa da suke shan sigari, wanda iyalinsu sun san cewa suna sha, amma kuma ba sa sha a inda iyalin nasu za su gan su, sai dai su keɓe. Don haka mazaje masu shan sigari a gaban iyalinsu su sani cewa wannan ba ƙaramin zubar da ƙima suke yi a gaban iyalin nasu ba, kuma hakan ba ƙaramin raini yake jawo maka ba. Sai abu na huɗu shine ba a so namiji ya ringa yin zagi, wato ashar, a gaban iyalinsa. Wani namijin sai ka ga ga yara ga matansa, amma idan yana zagi kai ka ce wani tsohon bamaguje ne. Idan an yi masa laifi a gidan ko kuma daga waje wani ya yi masa laifi, sai ka ga ya zo gida gaban iyalinsa ya ta ƙunduma ashar. A matsayinka na uba abin koyi, bai kamata a ji kana ƙundumo ashar a gaban iyalinka ba, domin zai rage maka mutunci kuma zai rage maka ƙima a idanunsu, kuma yaranka za su ɗauki irin wannan ɗabi'ar da kake yi. Sai dalili na biyar shine bai kamata namiji ya balbale matarsa da faɗa a gaban 'ya'yansa ba. Duk wani abu da ya yi zafi, to bai kamata a gaban 'ya'yanka ka dinga yi wa matarka faɗa ba, sai ka bari sai ga ka ga ita, sai kai mata duk faɗan da za ka yi mata. Amma yi wa matarka faɗa da zagi a gaban 'ya'yanka, Hakan yana zubar maka da ƙima da raini a wajen 'ya'yan naka da ita kanta matar taka. Kuma hakan kana koya wa 'ya'yanka mummunar tarbiyya da ɗabi'u marasa kyau. Domin su yara abin da suka ga iyaye suna yi, su ma su suke yi. Don haka dole iyaye su kiyaye abubuwan da za su yi a gaban 'ya'yansu. Sai abu na shida kuma shine ƙarya. Ƙarya ko yaro ne ya yi ta ba ta da daɗi. Balantana kuma a ce babba kuma magidanci. Kada ka kuskura ka zamo mai ƙarya a gaban iyalinka. Misali, idan an kira ka a waya a gaban iyalinka, za ka yi ƙarya a gabansu, ga su suna kallon ka kana ƙarya, wannan shi ma yana zubar da ƙima da mutunci gaya a wajen iyalin naka, wajen ganin cewa kai ba mutumin kirki ba ne, ko kuma a zo ana neman ka sai ka tura yaran naka ka ce a ce ba ka nan, ka ga ka yi ƙarya ƙiri-ƙiri a gabansu. Don haka yin wannan bai kamata ba. Ya kamata mazaje magidanta su san irin waɗannan abubuwa da kuma kauce musu. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da bai kamata miji ya yi su a gaban iyalinsa ba. Nan gaba idan kuna bibiyar mu za mu ɗora a kai. Sannan kuma su ma mata za mu kawo nasu abubuwan wanda bai kamata su ringa yi a gaban mazajensu ba. Allah ya sa mu dace, amin. A yi ƙoƙari a tura wannan saƙo domin sauran 'yan uwa maza da mata su amfana.